Bahaushe da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 6 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Satumban 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Hukumar shige da fice a Najeriya ta yi bikin yaye sabbin jami'ai karo na 50 a Kano. Shugaban hukumar a Najeriya, Mrs. Kemi Nanna Nandap, ta ce za su ci gaba da aikin tsaron iyakokin ƙasar tare da bunƙasa ayyukanta ta hanyar amfani da fasahar zamani. A nan kuwa hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta bayyana cewa titin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna zai koma aiki a mako mai zuwa. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa ta fitar a ranar Asabar, sai dai bata bayyana ranar da jirgin zai dawo aiki a kan hanyar ba. Jami'an rundunar haɗin gwiwa na Operation Whirl Stroke sun ceto wasu jami'an hukumar shige da fice ta Najeriya biyu da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Ukum ta jihar Benue. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Laftanar Ahmad Zubairu ya fitar a ranar Asabar, wanda ya raba wa manema labarai a Makurdi, ya ce an gudanar da aikin ne a ranar Juma'a bayan samun sahihan bayanan sirri daga hukumomin da suka dace. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da tarwatsa wata ƙungiyar masu aikata laifuka da ke gudanar da ayyukanta a faɗin jihar, inda ta kama wani kasurgumin ɗan fashi da makami da yaransa da aka wato da kuma wasu da ake zargi da satar waya. Rundunar ta kuma samu nasarar ƙwato bindigu da harsasai da kuma wayoyin hannu da aka sace a yayin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wata babbar mota cike da buhunhunan doya, inda a ƙarƙashi aka ɓoye buhunhuna 127 da ake zargi na tabar wiwi ne. Rundunar ta ce nasarar ta samu ne a wani sumame da jami'an suka kai a kan titin Babala Orike Oke Ode, wanda hakan ya kai ga kama kayan. Duka duka takaitattun labaran kenan a madadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tar, a madadin sauran 'yan uwa abokan aiki Musa Abubakar, Amina Abdulrahman Hassan, Ummu Salma Murtala Muhammad nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.